Bari ɗan tunatar akan wani abu kuma in faɗakar. Da na so in saka muryar, amma zan ƙyale, ba zan saka muryar ba. Ina ganin azumi ya rage saura kwana ɗaya, Malam Shano ne ya kira ni, ya ce min akwai wani sunansa Mahmud Abubakar, wai shine PA na ministan ayyuka. Waye ministan ayyuka yanzu? Eh, Fashola ne ko? To sai ya ce wai akwai wani ministan ayyuka da aka naɗa yanzu, ni ban san shi ba, gashi nan sunansa wai Injiniya Mu'azu Sambo, state minister ne ko? Da gaske shi ne? Shiwa? Shiwa shi wannan ɗin? Da gaske ministan ne?
A to ai suna ya danganta da bayani, amma sunan.
Sunan nashi ne? To dan na shiga shubha. To zan yi bayanin nan ya ji. Yawa, an yi amfani da wata dama aka ce wai kwanaki can mun taɓa sa cewa muna neman mota, saboda duk wanda ya san yake bibiye biye mu ya san ba zama muke ba. Sai muka ce muna neman mota Hilux saboda harkar da'awa. To shine sai aka kira ni da wannan number, ba zan faɗa ba yanzu, amma da na so in faɗi number wayar. Sai aka ce wai shi wancan wai ministan wai zai ba da mota Hilux za a kawo mu. To sun bugawa Malam Abubakar Giro, kuma sun ya tura musu kuɗi wajen naira 150,000. Ni da aka zo kaina, yanzu Allah duk wanda ya kai matsayin minista zai iya ɗaukar mota Hilux ya baka. Ai in dai baka aiko min motar da kuɗi ba, baka ce kuma wai in kawo wani abu ba, wai za a siya wa motar taya kafin motar ta ƙaraso gurina. To yana jin maganan wai za a siya wa mota taya, na ce nawa ne tayar? Aka ce 50,000. Za a yi mata juyan bakin mai nawa? Aka ce 16,000. Sai na ce to wannan abin fihi ma fihi. In dai mutum ya kai matsayin zai iya ba da kyautar Hilux a kawo mun, in dai bai haɗo ta da kuɗin da zan yi gyaran ta ba, ya ce kuma ni in ba da nawa kuɗin, a ina, ai bai yiwa gaskiya. Eh, to wannan shine abin da suka yi. Shi namban wayan wanda aka ce shine PN 070 ne 44 sai 55 sai 48 sai 09. Wannan ita ce namban wayan shi. Ko buga mai kuji da gaske ko kuwa kuma yana Gusau, inda gaske ne sa kawo Hilux ɗin nan a ajiye ta nan mutane su ganta. Yawa, amma in dai sai na aika wani kuɗi sannan Hilux ɗin za ta zo, to su riƙe. Ko kuwa in dai ba za a aiko min da wani kayan ba a ce a gyara Hilux ɗin, tunda ai da awa za mu yi da ita ko, tunda an gane da awa za mu yi da ita, shi yasa aka ce za a ba da Hilux ɗin. To sannan kuma da na ce ya turo account ɗin da zan tura kuɗin, sai ya turo wani account ba nashi ba. Akwai sifili a 82 sai 90 sai 14 sai 56 sai 64. Sunan bankin Rabi'u Musa, Sterling Bank ne, shine bankin da ya turo in tura kuɗin. To sun buga wa Malam Bubakar Giro can, shi ma sun karɓi kuɗi a wajensu wajen 150,000. Yanzu yana nan yana jiran Hilux za ta ƙara su, tana kan hanya, hanyar ba ta ƙara. Saboda haka idan mai girma minista ya ji, eh, yawa, kamar yadda ya faɗa ya ce shi Injiniya Mu'azu Samba sunansa, to ga nan ban wayan da wancan ya kira. Yawa, in dai da gaske ne to ai abin in open, a kawo mota nan kowa ya ganta, nuna wa mutane su yi ta maka tarin tirin addu'o'i. Sannan in kana ɗalibin karatu wani ya koma gefe ya makale ya ce ka kawo kuɗi irin wannan abu kaza na zuwa, wallahi ka yadda da shi ko wannan ne, har sai ka gani tukunna. Ai alal aƙalli ma ka ce to za ka ranta mun a siya mata ta, in an zo an bani motar hannu da hannu sai in biya ka kuɗin ka ko? Amma ba mota ba ta zo ba, a haba ina malam, ai bai yi waye. To wannan yana daga cikin halin da muke ciki yanzu.
Cin haram ta yi yawa.